Ba. Saboda haka take faɗar wannan. An sani cewa ɗa namiji yana da karsashi da ƙarfi da kamala ta jiki da cikar hankali fiye da ‘ya mace. Abinda zai iya yi, ‘ya mace ba lallai ta iya yinsa ba. Saboda haka ita ta yi fatan ta samu ɗa namiji wanda zai iya yin wannan hidimar yadda ya dace. Sai kuma gashi Allah da ikonsa, don ya nuna wata ayarsa, sai ya ba ta ‘ya mace. Saboda haka sai suke ganin cewa ‘ya mace ba za ta iya yin abin da ɗa namiji zai yi ba, domin ginin jikinsu ba ɗaya ba ne, kamalar hankalinsu ba ɗaya ba ne. Sannan baya ga wannan, namiji zai iya zama a kowane lokaci cikin masallaci yana hidimarsa, yayin da ita kuma mace akwai lokacin da dole sai ta fita, yayin da al'adarta ta zo, ko kuma idan ta samu haihuwa, dole idan ma za ta haƙura sai ta yi jego. Saboda haka yadda za a samu ɗa namiji da zanto koyaushe yana nan, ita ba za ta zama haka ba. To wannan shi yasa ta ce walaysa dhakaru kal unsa. Wannan gabar walaysa dhakaru kal unsa, kore daidaito tsakanin ɗa namiji da ɗa mace, wannan dan a nuna falalar shi ɗa namijin ne akan ƴa macen. Shi yasa sai aka kawo shi da sigar korewa, da sigar kore daidaito, ce laisa dhakaru kal unsa, ɗa namiji ba daidai yake da ƴa mace ba, ma'ana ɗa namiji yana da fifiko akan ƴa mace. To wannan uslubi ne na Larabawa, in suna so su nuna fifikon wani abu akan wani, to sai su kawo siga da take kunshe da kore daidaito. Sai ya ce laisa kaza mithla kaza, ko laisa sawa'an kaza wa kaza, abu kaza da kaza ba daidai suke ba, ko abu kaza da kaza ba za su taɓa zama daidai ba. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba za su zama daidai? A nan abin da ake so a tabbatar shine falalar masu ilimi. Ana so a nuna fifikon masu ilimi. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Me ake so a tabbatar a nan shine fifikon yan aljanna akan yan wuta. To wannan salo ne na Alqur'ani, salo ne na harshen Larabci. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Ya ku matan annabi, ba daidai kuke ba da kowace mace, ba ɗaya kuke da kowace mace ba. Anan me ake so a nuna? Falalar matan annabi sallallahu alaihi wa sallama akan sauran mata. Ibn al-Munzir a cikin tafsirinsa ya ruwaito daga Qatada ibn Da'amat as-Sadusi rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai, yana cewa kanat imra'atu Imran harrarat lillahi ma fi batniha. Matar Imran ta yanta abin da yake cikinta domin Allah subhanahu wata'ala. Wa kanu inna ma yuharriruna adh-dhukur, kuma a wancan lokacin sun zanto suna yantar da ƴaƴansu ne maza, wato su ba da su yantattu ga ɗakin Allah. Fa kana al-muharrar idha hurrira ju'ila fil kanisati la yabrahuha, yaqumu 'alayha wa yaknisuha. Wanda duk aka ce an yanta shi ga wani wurin ibada, to yakan zauna a wurin ibadar nan baya barin sa, kuma zai riƙa share wajen ibadar. Wa kanat almar'atu la tastati'u an tasna'a dhalika lima yusibuha min alhayd wal adha. Yayin da ita mace ba za ta iya dimantar zama a wannan wuri a koyaushe tana masa hidima ba, saboda abin da yake samunta na al'ada. Fa inda zalika qalat, to saboda haka ne mahaifiyar Maryam sai ta ce walaysa dhakaru kal unsa, da namiji ba zai yi daidai da ya mace ba. To wannan ita ce haƙiƙa wadda halittar Ubangiji subhanahu wata'ala ta tabbatar, haka kuma nassoshin shari'a suka tabbatar, wato samar da fifiko tsakanin halittar ɗa namiji da halittar ɗa mace. Walaysa dhakaru kal unsa, ɗa namiji ba daidai ke da ya mace ba, wato babu daidaito, babu wannan gender equality da ake faɗa cewa ɗa namiji da ya mace duk daidai wa daida suke, babu bambanci. Wanda ya ci karo da maganar mahalicci gaba ɗaya. Mahalicci cewa yi wa laysa dhakaru Kal unsa, cewa ai walil rijali alaihinna daraja. Allah ya fifita maza a bisa mata ta fuskar ƙarfin halitta da jiki da Allah subhanahu wataala ya ba su, da kuma juriya da suke da ita fiye da yadda ya mace take da shi. Wannan min haythul umum, a dunkule haka al'amarin yake, haka sunnar Ubangiji subhanahu wata'ala ta gudana, cewa namiji a ƙarfin jiki ya fi ya mace, haka nan juriya ya fi ya mace. Wannan shine abin da yake a wato ta fuskar bai ɗaya. Sai dai wannan ba zai hana wani lokaci a samu wasu matan da za su wuce wasu mazan ba, a samu wasu mazan sun yi ƙasa, wasu matan kuma sun yi sama. Wannan za a iya samu, a samu ga ta mace ce amma kuma tana da kazar-kazar fiye da yawancin maza, tana da hangen nesa fiye da yawancin maza, don ana samun wannan. Wani kuma gashi namijin ne amma kamar soɓarodo, baya iya komai. Saboda haka ba shi da wani kazar-kazar, kullum ka gan shi haka yana yauƙi, ba alamar karsashi tare da shi. Kuma ko ka samu za ka same shi kwarkwar kwarkwar haka, gashi ba mahaukaci ba amma kuma saboda haka za a iya samun wata mace mai kamar maza, za a iya samun wani namiji ko mai kamar mata. Wannan min haythu al-istisna in aka yi togaciya, amma min haythu al-umum in aka dubi abin a dunkule, to maza su ne sama da mata, wa laysa dhakaru kal unsa walil rijali alaihinna daraja. Wannan ita ce tsarin da Ubangiji subhanahu wataala ya nuna. Ya ishi mata alfahari, ya ishi mata alfahari a ce a cikin su akwai irin su Fatima, sayyidatu nisa'il alamina, shugabar matan duniya da gaba ɗaya. Ya ishi mata alfahari a cikin su a ce akwai irin ummahatul mu'minina, akwai iyayen mu'minai matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, irin su Khadija, irin su Aisha, irin su Hafsa, irin su Zainab da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya ishi mata alfahari a cikin su a ce akwai irin su Maryam bintu Imran, irin su Asiya bintu Muzahim matar Fir'auna, da sauransu da sauransu. Wannan kadai ya ishi mata alfahari a rayuwar nan. Ya zo cikin sahihaini hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa kamula min ar-rijali kathir wa lam yakmul min an-nisa'i illa Asiya imra'at Fir'aun wa Maryam ibnat Imran, wa inna fadla Aisha 'ala an-nisa ka fadli as-sarir 'ala sa'ir at-ta'am. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce mazaje da dama sun cika, sun samu kamala, amma daga cikin mata ba waɗanda suka cika suka samu kamala sai Asiya matar Fir'auna, sai kuma Maryam ‘yar Imrana, sai kuma yake cewa falalar Aisha akan sauran mata kamar falalar wato fatan nama ne akan sauran abinci. Saboda haka yadda sunnar halittar Ubangiji take cewa laysa zakaru kal unsa walil rijali alaihinna daraja ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Wannan shine ita ce sunnar Ubangiji. To amma akan samu istisna'i, akan samu togaciya, wani lokaci a samu wasu daga cikin mata waɗanda sun fi da dama daga cikin maza. A nan za mu ga cewa ta yi walaisa zakaru kal unsa, sai ta fara faɗar namiji sannan ta faɗi mace. Ce walaisa zakaru kal unsa, bata ce walaisa al unsa ko walaisa al unsa kal zakar ba, bata ce ya mace ba daidai take da ɗa namiji ba, sai ta ce ɗa namiji ba daidai yake da ya mace ba, saboda namijin shine aranta, shine aranta, shi suke son ta samu, sai ya zanto bata samu ba, don haka shi yafi kusa da harshenta. Da ta tashi maganar sai ta fara ambatansa, walaysa dhakaru kal unsa, sai ta fara ambatar ɗa namiji saboda shine burinta, sai kuma gashi ta zanto mace.
Sannan kuma kawo ta'abirin, wato kawo siyakin a cikin irin wannan, akwai kara ga ita ya mace, domin fara ambatan namiji, fara ambatan mace a yayin da ake kore daidaitan, kamar akwai ƙara nuna ita nakasashiya ce. Da ce aka yi walaisatil unsa kadhakar, mace ai ba kamar namiji take ba, ko a ce ya mace ba kamar ɗa namiji take ba. Kaga kawo ta fara ambatanta a lokacin da ake ƙoƙarin ƙwace wannan fifikon, ana so a fito mata da gazawarta, amma sai aka kawo ɗa namiji a farko, duk da cewa shi ake so a bawa ɗaukakar. To wannan duk yana daga cikin kara ta magana. Yayin da za ka yi magana, to ka yi maganar da ba za ta zama ta kausasawa wanda ake maganar game da shi ba. Ka yi maganar da ko da kuwa wato ma'anar ɗaya ce za ta bayar, ko da cewa aka walaisatul unsa kazzakari da walaysa zakaru kal unsa, duk ma'anar ɗaya ce, amma kuma wannan ta ɗan fi dama dama ga mai sauraro. A fara ambatan sunan ɗa namijin, sannan a ce ba daidai yake da ya mace ba, ya fi a ce ya mace ba daidai take da ɗa namiji ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa lizzakari mithlu hazzil unsayayni, lokacin da Allah yake maganar rabon gado, ce lizzakari mithlu hazzil unsayayni, a bawa ɗa namiji kaso biyu na ya mace. Sai ba a ce a bawa mace rabin abin da aka bawa namiji ba, sai aka ce a bawa namiji kaso biyu na ya mace. Sai ya fi sauƙi akan a ce mace a ba ta rabin na namiji, sai ta fi jin cewa ana son a rage mata nata abin nan, su kasanta. Saboda kasanta yana nan, amma shi a bashi biyu, ita a bata kasanta cikakke. Amma ka ce a bata rabin kasan namiji, kaga ita za ta ji cewa to ai an rage mata, rabi aka bata. To wannan duka duk da cewa ma'anar ɗaya ce, a bawa mace rabin abin da aka ba namiji ɗaya ke da a ce a bawa namiji kaso biyu na ya mace, duk ma'anar ɗaya ce. To amma wannan ya ɗan fi sassauci wajen bayani. To wannan a uslubi ne na magana ga dukkan waɗanda suke wato sun iya magana, za ka cewa suna fitar da magana yadda shi wanda kake magana da shi, ko da kuwa abin da za ka gaya masa ɗin ba shi ya fi so ba, to amma kuma zai zo masa da sauƙi. Ya fi a ce ka faɗa masa shi gatsi-gatsi haka babu kara a ciki. Allamatu Sa'di alaihi rahmatullah yana ta'aliki akan wannan magana ta Ubangiji, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha. Yake cewa a cikin wannan magana akwai nau'i na kaskantar da kai da ainihin karyo da zuciya, tunda ya zanto alwashin da ta yi ta gina shi ne akan abin da za ta haifa zai zamo ɗa namiji, wanda zai zanto yana da ƙarfi, zai iya hidimar da ya kamata ya yi, irin wadda duk masu ƙarfi za su yi, shi ma zai iya yi, yayin da ita kuma ya mace ba za ta iya yin wannan ba. To shine sai Allah subhanahu wata'ala ya kwantar mata da hankali, ya karɓi wannan abin da ta yi bakance da shi, duk da zamantowarsa unsa, wato mace. Allah subhanahu wata'ala ya ba ta damar ta yi abin da da yawa daga cikin mutane mazan ma ba za su yi ba. Ta zanto ta fifici mafiya yawan maza ma, ba wai maza masu yawa ba, ta zanto ta fi mafiya yawan maza, kuma manufar da ake so a samu ta kusanci da Allah subhanahu wata'ala aka same ta. Sai ta ce wa inni sammaituha Maryam, kuma lalle ni na rada mata suna Maryam, wato na rada mata wannan suna. Zahirin ayar yana nuna cewa ta rada mata wannan sunan a ranar da ta haife ta, domin Allah cewa falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam. Saboda ƙarshen ayar kuma shi ma zai ƙara tabbatar maka cewa ta rada mata suna a wannan lokacin da ta haife ta, domin ta ce wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, ina nema mata tsari daga wajenka, ita da zurriyarta, daga shaiɗan wanda yake korarre. An sani cewa addu'a ga abin haihuwa akan fara yin ta ne tun daga ranar da aka haife shi, tun daga ranar da ya zo duniya, a ranar akan fara yi masa addu'a.
To kuma gashi addu'ar ta zo daidai da lokacin da take cewa na raɗa mata suna Maryam. Wannan shi yake nuna maka cewa ta raɗa mata wannan sunan a ranar da ta haife ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sanya wa yaro suna lokacin da za a kawo masa shi don ya sa masa, ya tauna dabino ya sa masa a baki. Abinda ake cewa tahnik. Ya tauna dabino ya sa masa a baki don ya samu albarka. To a wannan lokacin yakan sa ma wannan yaro, yakan sa masa suna, kamar yadda ya tabbata a cikin sahihaini. Anas dan Malik ya tafi da ɗan uwansa, wato da aka haifa lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi, ya tafi da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa hannakahu wa sammahu Abdullah. Ya sa masa dabino a baki, ya tauna, ya sa masa dabino a baki, sannan ya sa masa suna Abdullahi. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka haifa masa ɗa namiji, a ranar ya fito ya sa masa suna, ranar da aka haife shi, yana cewa wulida liyal lailata ghulamun fasammaituhu bismi abi Ibrahim. A daren jiya an yi min haihuwa, an haifa min ɗa namiji, kuma na raɗa masa sunan babana Ibrahim. Yana nufin Annabi Ibrahim alaihi salam. Ce an min haihuwa a daren nan kuma na raɗa masa sunan babana Ibrahim alaihi salam. Saboda yana sa masa suna Ibrahim. Wannan hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Muslim, hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu. Haka nan ya tabbata cikin sahihain yayin da Abu Usaid shine Malik ibn Rabi'a al-Ansari al-Madani as-Sa'idi al-Madani, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka halarci yaƙin Badar, lokacin da aka yi masa haihuwa ya zo da ɗansa domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tauna dabino ya sa masa a baki. To ya zo Annabi ya karɓe shi ya ɗora shi akan cinyarsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shagala a lokacin da wasu al'amura da suke gabansa, sai ya sha'afa da wannan yaron, sai shi mahaifinsa Abu Usaid sai ce a ɗauke shi a mai da shi gida. Aka ɗauke yaron daga kan cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tafi da shi. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ankara babu yaron a wurinsa. Sai yake tambayar aina sabi, ina wannan yaron? Sai suka ce ai mun mai da shi gida. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kasa masa suna? Sai ya faɗa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bal sammihi al-Munzir, ka sa masa suna, ko kuma na sa masa suna Munzir, al-Munzir. Daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rada masa suna al-Munzir. Wannan al-Munzir yana nufin mai gargaɗi. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masa fatan ya zama mai ilimi, ya zama malami wanda zai riƙa yi mutane gargaɗi, domin gargaɗi ba a yin sa sai da ilimi. Ba ka zama mai wa'azi kana jan hankalin mutane da jan kunnuwansu ba sai kana da ilimi. Walaula kanat firqat walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Saboda haka ana yin gargaɗi ne idan an yi ilimi. Saboda haka kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafa'alu lahu bitafaqquhi fi ad-din. Annabi yana masa fatan ya zanto ya samu ilimin addini, kuma haka ya samu ilimin addini, ya zama malami, yana jan mutane sallah, har wata lokaci babansa ma yake kokawa yadda yake musu doguwar sallah. Saboda haka babu laifi da zarar an haifi yaro nan take a sa masa suna, babu laifi. Matuƙar dai an san jinsinsa, namiji ne ko mace, a sa masa sunan da ya dace da jinsinsa. In namiji ne a sa masa sunan maza, idan ya mace ce a sa mata sunan mata. Saboda haka wannan babu laifi. In ma ba a san jinsinsa ba, kafin ma a haife shi mutum na iya masa suna, ya ce in mace ce sunan ta wanci, in kuma abu kaza aka haifa na namiji ne sunansa wane. Za a iya masa suna ko ba a haife shi ba ma. Ka ba wa ɗanka suna tun yana ciki, wannan duk babu laifi. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Nana Maryam bushara da Annabi Isa, kuma aka sa masa suna tun kafin haihuwarsa. Idh qalat al mala'ikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih Isa ibn Maryam. Lokacin da mala'iku suka ce ya Maryamu, lalle Allah yana miki albishir da wata kalma daga gare shi, sunansa Almasihu Isa dan Maryam. Kaga tun ba a haife shi ba Allah subhanahu wataala ya rada masa suna, kuma an kwaza wannan sunan kowa ya ji. Hakanan a bisharar da Allah subhanahu wataala ya yi wa Zakariya ta samun ɗa, kamar yadda zamu gani a ayoyin da zamu karanta a nan gaba, fanadatuhu almala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasura. Kaga Allah subhanahu wataala ya ambaci sunansa tun ma lokacin da ake albishir da samunsa, a lokacin ma ba a yi cikinsa ba, ballantana a haife shi, amma kuma Allah ya kira sunansa, ya faɗi sunansa. Mala'iku suka kirawo Zakariya wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, alhali yana tsaye cikin gurin ibada yana sallah, cewa lalle Allah yana maka albishir da ɗa Yahaya. Kaga an kira sunansa kafin haihuwarsa. Haka nan Allah subhanahu wataala ya yi wa Nabi Ibrahim da matarsa Sara albishir da samun ɗa, kuma ya sa masa sunansa Ishaq. Kai da ɗan ma da ɗan da zai haifa, wato jika, shi ma aka sa masa suna. Kaga ɗan ba a haife shi ba, ballantana ya girma ya aure ya haifi jikan, amma duk Allah ya musu suna. Wa imratuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub. Matarsa na tsaye sai ta yi dariya, sai muka yi mata albishir da Ishaqa. Wa min wara Ishaq, bayan Ishaqa kuma sai Yaqub. Saboda kaga an sawa wasu sunaye tun kafin ma su zo duniya, kai tun kafin mahaifinsa ma ya zo duniya. Kana iya cewa in na samu jika ga sunan da zan sa masa, kai kuma lokacin ko auren baka yi ba. Anan da take cewa inni sammaituha Maryam, na rada mata suna Maryam. Wasu malamai suka ce wannan yana nuna cewa idan uba ba zai damu ba, to uwa tana iya sa wa yaro suna, tana iya raɗa wa yaro suna idan ba zai damu ba, domin gashi ita ce ta raɗa sunan, ta ce wa inni sammaituha Maryam. Sai dai kamar yadda Abu Hayyan Al-Andalusi a cikin Al-Bahr al-Muhit yake cewa a lokacin da aka haifi shi, ya aka haifi ita Maryam, mahaifinta ya rasu, mahaifinta ya riga ya rasu, wato ana da ɗauke da cikinta mahaifinta ya rasu. Saboda kaga tunda babu mahaifi, ita uwar ce za ta sa masa suna. Sannan ta ce wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim, ina nema mata tsari, tsarinka da zurriyarta daga shaydan korarre, wato ina neman ka tsare ta ya Ubangiji, ita da zurriyarta, wato ƴaƴan da za ta haifa da jikokinta, ka tsare su daga sharrin shaydan wanda yake korarre daga rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Anan za mu ga cewa tana maganar Maryam kuma da zurriyarta, tare da cewa Maryam alaiha salam banda Annabi Isa alaihi salam ta haifi wani, ya Annabi Isa yana da ƙani, da wace ƙanin Annabi Isa ba wanda ya taɓa jin sa. To shi ma Annabi Isa ya haifo abin nan, kaga ba ta da wani ɗa banda Annabi Isa, ba ta da jika. Amma kuma gashi ita Hanna, wato mahaifiyarta, tana cewa wa inni u'izuha bika wa zurriyataha, ta ambaci zurriyar wato Maryam alayhi salam, duk da cewa ba ta da kowa sai ɗa ɗaya, shine Isa alayhi salam, ba kuma ta da jika, domin Annabi Isa alayhi salam Allah ya ɗauke shi zuwa sama kafin ya yi aure. Saboda haka kaga babu maganar jika. Sai dai anan ta gina shi ne akan al'asl da al-ghalib. Abin da yake asali shine duk sanda aka mutum ya haifi yaro, yana sa tsammanin yaron nan shi ma zai girma, zai yi aure, zai hayyafa. Wannan shine abin da kowa yake tsammani ga ɗansa yayin da ya haife shi. Baya tsammanin cewa ɗan nan nasa ba zai aure ba, ɗan nasa ba zai haihu ba, ba zai bar kowa ba. Saboda haka ta gina abin ne akan galibin abin da kowa yake fatan ɗansa idan ya haifa, ya mace ce ko ɗa namiji, ya bar shi ma zurriya. Saboda haka sai ta yi wannan addu'a, inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Kuma Allah subhanahu wataala ya ansa wannan addu'ar tata, kamar yadda ya tabbata a cikin sahihaini, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min mauludin illa massathu ko illa massahu ash-shaytan hina yulad fayastahillu sarikhan illa Maryama wa ibnaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abin da ake haifa, wato babu wani jariri da za a haife shi face shaiɗan ya taba shi.
Lokacin da ake haihuwarsa, shaiɗan zai taɓa shi da hannunsa sai ya fashe da kuka, in banda Maryam da ɗanta. Wato in banda Maryam mahaifiyar Annabi Isa da kuma ɗanta Annabi Isa alayhi salam. Sannan sai Abu Huraira ya ce ku karanta wannan ayar in kun ga dama, wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ina neman ka tsare ta da zurriyarta daga shaiɗan korarre. Saboda haka Allah ya karɓi wannan addu'a, sai ya zanto shaiɗan bai iya taɓa wato Maryam ba lokacin da aka haife ta, haka nan kuma bai iya taɓa ɗanta Annabi Isa alaihi salam lokacin da aka haife shi ba. A wani lafazin na Imam al-Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu bani adama yat'unu ash-shaytanu fi janbihi ko fi janbayhi bi usbu'ihi hina yulad. Babu wani ɗan adam da za a haife shi, lokacin da za a haife shi sai shaiɗan ya ainihin wato tsikare kwiɓinsa, sai ya tsikare shi ta kwiɓi da kiɓi da kwiɓi da ‘yan yatsunsa, wato sai ya zo ya same shi ta kwiɓi da kwiɓi yana tsikararsa da ɗan yatsunsa. A lokacin sai yaro ya fashe da kuka, ya ce ghaira Isa ibn Maryam, in banda Isa ɗan Maryam, zahaba ya ta'anu fata'ana fil hijab. Ya je zai tsikare shi, sai zan ya tsikare shi a mabiya. Kun san bayan mahaifa da zaka fi yaro akwai mabiya da take zuwa da yaro, to sai zanto wannan yayi shamaki tsakanin ya tsikare Annabi Isa alayhi salam.
Allah.
Wannan wata karama ce da wata baiwa da Allah subhanahu wataala ya so Annabi Isa alayhi salam, ya so Maryam da ɗanta Annabi Isa alayhi salam da ita. Kuma wani yadda hadisin yake nunawa cewa wannan shine game da dukkan ‘yan adam, kullu bani adam, dukkan ‘yan adam, ma min mauludin. Saboda haka hadisin bai yi togaciya ba sai waɗannan guda biyu da Allah subhanahu wataala zai tsare su daga tsikarin shaiɗan. Kuma wannan shine mafarin shaiɗan ya iya samun wani kaso daga jikin mutum, shine mafari. In Allah subhanahu wataala bai tsare mutum daga lokacin ba, to shaiɗan yana iya samun wani abu tattare da shi. A masana ilimin kimiyya na zamani suna cewa dalilin da yasa yaro yake fashewa da kuka in haife shi shine iskar da take shiga huhunsa. Lokacin da yake cikin cikin mahaifiyarsa baya samun wannan iska wannan take kadawa tana shiga huhu, amma ana haihuwarsa wannan iska tana shiga huhunsa sai ya fashe da kuka. To wannan ba za a ce ba haka ba ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wani abu ne na gaibi. So abin da za su iya faɗi wani abu ne da ilimin kimiyya zai iya kaiwa gare shi, amma abin da Annabi ya faɗa shi kuma babu wanda ya ya faɗe shi sai da wahayi. Ba wanda zai iya faɗarsa sai da wahayi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mafi muhimmancin abin da zai sa yaron kuka. Zai iya yiwa yaron yana yin kuka da asbab, ba sababi ɗaya ba. Yana iya yin kuka saboda wannan da kuma tsikarin. Su suka faɗi wannan da suka sani ko suka gano shi, kuma Annabi ya faɗi wanda ba su gane ba. Shine wannan tsikari da shedan yake masa. Kuma aikin mumini shine dukkan wani abu da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya sallama wa yusallimu taslima. Wannan shine cikar imanin bawa yayin da ya ji maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓe ta, ya gaskata ta, ya sallama, ba tare da ya hukunta wani abu na hankalinsa ko na tunaninsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana ne da wahayi, yana samun saƙonsa, yana samun iliminsa ne daga wanda shi yafi kowa sanin komai. Saboda haka abin da ya faɗa shine kat, babu sama da nashi. Saboda haka Annabi ya faɗi da wannan, ya faɗi wannan, kuma mun yi imani, mun gaskata. Babu wani dalili daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacce wanda ya faɗi irin wata addu'a keɓantacciya da ita ce za a yi wa jariri. Ba a faɗi wani addu'a ta musamman aka ce wannan ita ce addu'ar da ake wa jariri daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sahihiya ba. Kuma babu wani abu da ya inganta daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da ake rawaitowa daga Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri yana cikin Musnad na Ali ibn al-Ja'd ya rawaito shi, Ibn Asakir ya rawaito, Ibn Abi Dunya a cikin Kitabul Iyal sun rawaito shi daga Al-Hasan al-Basri. Ya koyar da wani abin da zai faɗa lokacin da aka yi haihuwa ko zai yi wa mutum barkar haihuwa, ya ce barakallahu laka fil mawhubi wa shakarta alwahiba wa balagha ashuddahu wa ruziqta birrahu.
Wannan shine abin da aka samu daga Al-Hasan al-Basri, abin da aka ruwaita daga Al-Hasan al-Basri. In an yi wa mutum haihuwa ya ce ga abin da zaka ce, domin wani ne aka yi wa haihuwa sai wani yake son ya yi masa murna, sai ce ina taya ka murna da samun mahayin dawakai, wato gwarzo, wani sadauki. Sai ce ya aka yi kasancewa wani zai zama wani mahayin dawakai, kila ya zama mahayin shanu ne ko jakuna, la'allahu yakunu baqaran aw hammaran. Sai ya ce da shi idan za ka yi wa wanda aka yi wa haihuwa murna, ka taya shi murna, ka yi masa addu'a, to ka ce barakallahu laka fil mawhub, Allah ya sanya maka albarka cikin abin da aka baka, aka yi maka kyautarsa, shine ɗan da aka samu. Wa shakartal wahib, kuma ka zanto mai godiya ga wanda ya baka, shine Allah. Wa balaga ashuddahu, kuma yaron ya kai ga cikar ƙarfinsa. Wa ruzikta birrahu, kai kuma a azarta ka samun birrinsa, wato biyayyarsa. Wannan shine abin da aka ce Al-Hasan al-Basri ya faɗa. To shi kanta wannan riwaya zuwa ga Al-Hasan al-Basri bata inganta ba. Ita kanta riwayar wannan a sanadinta akwai wani Al-Haytham ibn Jimaz wanda shi ya rawaito wannan hadisi, wanda Yahya ibn Ma'in yake cewa mai rauni ne. Shi yasa Ali ibn Ja'd da ya kawo riwaya shi da kansa ya raunana ta. Saboda haka babu wani abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa mai Hisnul Muslim ya kawo wannan addu'ar cikin addu'o'in da ake yi ga wanda aka yi wa haihuwa. To amma ba daidai yake da sauran addu'o'i da ya kawo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka inganta da sanadi ingantacce ba. Wannan bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai inganta daga sahabi ba. Abinda wanda aka jingina shine Al-Hasan al-Basri, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai, shi ma kuma ta fuskar isnadi bai inganta ba. Saboda ka ƙofa a buɗe take ga dukkan wata addu'a ta sanya albarka da neman albarka ga abin da aka haifa, zaka iya yi ba tare da an ƙayyade maka wani abin da zaka faɗa ba. Allah ya masa albarka, Allah ya sa mai amfani ne, Allah ya sa kaza, Allah ya sa kaza. Ka faɗi iya abin da zaka iya faɗa na addu'o'in alkhairi ba tare da ƙayyade maka wasu kalmomi ko wasu lafuzza da zaka faɗa ba. To sannan Allah subhanahu wataala ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Sai Allah ya karɓe ta da karɓa, da kyakkyawar karɓa. Wa ambataha nabatan hasanan, yayi mata kyakkyawar tarbiyya. Wa kaffalaha Zakariya, ya danka renanta a hannun Zakariya. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba, kowane lokaci Zakariya ya shiga wajen ta a wajen bauta, a wurin bauta ko a ɗakin bauta, wajada indaha rizqa, sai ya samu abinci a wajenta. Kala, sai ya ce ya Maryamu, ya ke Maryamu, anna laki hadha, ta ina kike samun wannan? Qalat, sai ta ce huwa min indillahi, wannan daga Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Lalle Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba. Allah ce fataqabbalaha, wannan fa'un fa'u ta'qib ce da tafri'. Wato ka kamar ka ce nan take Ubangiji ya karɓi ta. Wannan yana nuna sur'atu ijabati du'aiha. Tana yin addu'a, wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, fataqabbalaha. Nan take Ubangiji ya karɓi addu'arta. Wannan taqabbalaha, wannan zamirin yana komawa zuwa ga Maryam alaiha salam, wato Allah subhanahu wataala ya yi mata kyakkyawan karɓa, ya karɓi wannan ‘yanta ta da aka yi don ta zanto mai hidima ga Baitul Maqdis. Allah ya karɓi wannan, ya karɓi bautar Allah da za ta yi masa a wannan ɗaki na Baitul Maqdis. Allah ya yarda da bakancen da mahaifiyarta ta yi duk da kasancewarta ‘ya mace. Allah ya karɓi wannan bakance, ya amince da shi, ya kuma hore ma wannan ‘ya mace abin da bai hore wa mafiya yawan maza ba, ya zanto ya ɗora ta akan hanyar mutanen kirki, akan hanyar mutanen da suka rabauta da yardar Allah subhanahu wata'ala. Wa ambataha nabatan hasanan, Allah ya wato tarbiyance ta kyakkyawar tarbiya. Allah ya yi mata kyakkyawar tarbiya, wato ya zanto ta tashi da lafiyayyen jiki, da lafiyayyen hankali, da kyawawan ɗabi'u, kuma ga ta mai addini. Wannan duk yana daga cikin tarbiyya. Shi yasa aka ce wa ambataha nabatan hasan, kamar yadda ka san abin da kake sawa a cikin ƙasa ka shuka, A hankali yana fitowa, yana fitowa, yana kyau, yana girma, har ya kai wani matakin da zai amfane ka. To haka Allah subhanahu wataala ya karɓi na Maryam, ya zanto ya samar da ita cikin kyakkyawar halitta. Ubangiji subhanahu wataala ya kyautata halittarta, sannan kuma ya kyautata ɗabi'unta, sannan ya kyautata hankalinta, ya kyautata matsayinta a wajensa. Shine wannan ambataha nabatan hasanan, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Allah ce da Maryam ‘yar Imran allati ahsanat farjaha, wadda ta tsare mutuncinta, fanafakhna fihi min ruhina, sai muka yi busa a cikinsa daga ruhinmu, wa saddaqat bi kalimati rabbiha, kuma ta gaskata ayoyin ubangijinta, wa kutubihi, da littattafansa, wa kanat min alqanitin, kuma ta kasance cikin masu biyayya ga Allah subhanahu wataala. Haka nan a wani wurin Allah ce wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina wa ja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. Allah subhanahu wataala ya ce da wannan da ta tsare mutuncinta muka yi busa a cikinta daga ruhinmu, sannan muka sanya ta ita da ɗanta su zanto aya ga mutanen ga talikai baki ɗaya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi na Maryam, ya yi mata wannan cikakkiyar tarbiya, sannan kuma ya sanya ta ta zama kamila, kamar yadda ya gabata a hadisin ɗazu, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambace ta a cikin matan da suka kammala, suka cika a cikin halittu na mata da Allah subhanahu wata'ala yayi. A nan za mu ga kamar yadda muka ce an yi amfani da kalmar ambataha, ambataha, dan a nuna maka cewa wannan tarbiya ce fitriya, la sha'ibata fiha, wato tarbiya ce da ta samo asali daga Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya mata wannan cikakkiyar tarbiyar da babu wani sofa ne na karkata a cikinta. Tarbiya ce wacce samo asali tun daga tushe. Allah ce wa kaffalaha Zakariya, wato cikin tagomashin da Allah ya yi mata bayan Allah ya karɓi ta a matsayin wacce za ta zanto mai hidima a ɗakinsa, shine wa taqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Sannan kuma abu na biyu, wa ambataha nabatan hasana. Allah subhanahu wataala ya mata kyakkyawar tarbiya, ta samu kyakkyawar kulawa har girmanta. Sannan abu na uku da Allah ya mata shine wa kaffalaha Zakariya, ya danka tarbiyarta, ya danka renanta a hannun Zakariya. Game da aka sani, Zakariya yana ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'il, kuma a wannan lokaci shine shugaba gaba ɗaya na mutanen Banu Isra'il, wanda shine yake jan ragamar sha'anin addini. Saboda haka shine babban limamin kabilar Banu Isra'ila a wannan lokaci. To ya zanto Allah ya danka wato renan Maryam a hannunsa, aka ba da renanta a hannun ɗaya daga cikin annabawan Allah. Kaga shi ma wannan tagoma shi ne, tun daga nan za a fahimci karɓuwar da Allah subhanahu wata'ala ya mata, ko karɓar da Allah subhanahu wata'ala ya mata. Wa kaffalaha, haka wannan qira'a take bi tashdid, wa kaffalaha, wa kaffalaha Zakariya, zai zama wa kaffalaha, wannan zamiri zai zama shine maf'ulul awwal, Zakariya kuma ya zama maf'ulun thani. Ya zanto Allah subhanahu wata'ala ne ake faɗar cewa ya danka renanta a hannun Zakariya. Akwai wannan qira'ar Hamza ce da Kisa'i da Asim, shine wa kaffalaha. Sauran makaranta Qur'ani sun karanta wa kafalaha ko fa kafalaha, fa kafalaha Zakariya, wato babu shadda a wannan fa'un din, fa kafalaha Zakariya, sai Zakariya ya ɗauki renanta, sai zantar Zakariya shine fa'il a nan, wato ya ɗauki renanta. Saminul Halabi a cikin tafsirinsa Ad-Durrul Masun yana cewa babu saɓani tsakanin waɗannan ƙira'o'i guda biyu. Allah subhanahu wata'ala ya danƙa renanta zuwa ga Zakariya, Zakariya kuma ya karɓi renanta. Saboda haka ya danƙa, sannan shi kuma ya karɓa. Don haka duk ƙira'o'in suna tafiya a bai ɗaya. Zakariya, Ibnu Ishaq da Ibnu Jarir at-Tabari suna cewa shine mijin khalatta, wato innarta. Zakariya shine mijin innar Maryam alaiha salam. Wasu kuma sun ce shine mijin ƴar uwarta, shine mijin ƴar uwarta, tana da yaya, mijin yayarta shine Annabi Zakariya alaihi salam.
Wannan haka ya zo a cikin Sahih al-Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ba da labarin Isra'i ko Mi'raji da yayi, Allah subhanahu wataala ya tafiya da shi zuwa sama ta ƙarshe, zuwa Sidratul Muntaha. A sama ta biyu yake cewa fa idza Yahya wa Isa wa huma ibna al-khala. A sama ta biyu sai ga shi ya ga Yahya da Isa, waɗanda ƴaƴan khala suke, wato ƴaƴan inna suke. Kaga wato da mahaifiyarsa da mahaifiyar Annabi Isa da mahaifiyar Yahya dukkaninsu ya da kanwa ne, ya da kanwa ne. Kaga wannan shi ke nuna cewa Zakariya yana auren ƴar uwar Maryam alaiha salam, yana auren yayarta. To wannan shine Annabi Zakariya alaihi salam wanda ya karɓi renanta. Kaga kenan ya danka renan, ya kai da wajen yayat, wato innatta, tana renanta. Allah ce wa kaffalaha Zakariya, Allah ya ba da renanta zuwa ga Zakariya bayan sun samu saɓani akan wane ne zai karɓi renanta, da shi da sauran waɗanda suke son su karɓi renon wannan yarinya, wannan ya mace da aka haifa, har ta kai an yi ƙuri'a. Daga ƙarshe wato Annabi Zakariya ya samu cinye wannan ƙuri'a, ya zanto shi ne zai ɗauki renanta, kamar yadda za mu gani a aya ta 44 a cikin wannan sura insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.